Ko lafiya kake kuka?
Ina fa lafiya, dubi gona ta. Kamar an yi gobara, amma ga ta makoci na mala ya usharshar da ita.
Baka zuba taki bane?
Na zuba takin a kamili amma shiru.
Taki ne na 'yan damfara, taki ne da ke kashe shuka bata gona.
To yanzu me abin yi?
Malau!
Alfijir lafiya karko hannunsa yana kuka kamar ɗan shayi.
Gaya masa sirrin gonarka.
Hamdala Fertilizer shi ke huce takaicin manoma ya sa su farin ciki kamar ranar sallah.
Kaji ko?
Za ka yi min naka?
Ka ji ɗan yarinya, je ka nemi naka mana.
Ina zan samu?
Zo mu je.
Barkanku da zuwa Hamdala Fertilizer, kamfani ɗaya da ya faranta ran manoman ƙasa baki ɗaya.
Zan iya samun buhu ɗaya da zan sa a gona ta?
Da gudu ma kuwa, muna bawa 'yan kasuwa, diloli da masu sayan ɗai-ɗai.
Mai tarago, mai tarago, mai tarago! Hamdala Fertilizer and Chemical kamfani ne da ke dakata wanda ya shahara gurin bawa manoma ingantaccen takin zamani. Inganta gonarka da Hamdala Fertilizer.
Daddy, Rufaida ice cream?
Kwarai kuwa, Rufaida ice cream. Bismillah.
Rufaida yogurt.
Ga kuma
Rufaida shawarma.
Ni kuma strawberry.
Wannan pizza ce?
Wannan pizza tamu ce ta kowa da kowa.
Banda daɗin Rufaida yogurt, me yake ƙarawa a jikin mutum?
Kayan Rufaida Drinks suna cike da wasu sinadarai irin su calcium wanda ke ƙara ƙwarin ƙashi da na haƙora. Akwai vitamin B da ke ƙara kariya daga ciwon zuciya. Haka zalika, Rufaida Drinks na ɗauke da phosphorus, magnesium da potassium wanda ke daidaita bugun jini da kuzari da ƙarin lafiya. Shi ko vitamin D yana ba da kariya daga ciwon damuwa. Daga zaran kun ji nishaɗi, ku garzaya kantunanmu na Rufaida domin biyan bukatunku. Daidai kuɗinka, daidai shagalinka.
Rufaida Drinks kenan. Bayan annishuwa yana ƙara lafiya. Muna nan da kantunanmu a faɗin Najeriya.
Wai me take nufi da wannan saƙonni?
To ai in dai ka ji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan gaba, to ba lafiya ba.
Ba mamaki ma ta turo da saƙonni kafin su kashe ta.
Ki daina faɗan haka, Umma. Ni na tabbatar Sumayya tana raye, bata mutu ba.
Ta yiwu dai ta ga wani abin tsoro ne, shi yasa ta rubuto wannan maganar. Amma ba mutuwa ta yi ba. Ba mamaki abin tsoron ne ya saka ta razana.
Hakan ma zai iya faruwa. Sannan jin labarin mutuwar Mahmud zai iya sa ta rubuto hakan.
To me yasa ta bar wayar kuma sai ta bar kayanta da kuɗaɗenta a motar baki ɗaya?
Kabir, Bello, dan Allah, dan Allah, ku taimaka mun, ku ceto mun Sumayya, dan Allah, dan Allah.
Kar ka damu, Lukman. Insha Allah za mu iya yadda za mu iya don ganin mun kuɓutar da ita.
Bita Rukayya, bita, kada ki ce ka da wani abu.
Allah sarki abokina. Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka. Allah ya sa aljanna ce makomarka. Insha Allah rabbi sai na aure na sa sunan ɗana Mahmud. Ka ci gaba da rayuwa a gidana.
Rikayya, gobe idan Allah ya kai mu, za ki zo station, za a ɗauki statement ɗinki akan wannan test ɗin da aka turo.
To Allah ya kai mu.
Station ita me nata na zuwa station?
Eh, ka san ana ajiye record. Idan an tashi briefing za a yi magana akan abin da ya faru.
Rikayya, gobe insha Allah sai in zo mu je, sai in kai ki.
To Allah ya nuna mana. Amma ni dai ina nan yanzu, ba inda zan je tukunna.
Eh, ya kamata ki ɗan zauna saboda tana buƙatar wani abu kusa da ita, kin gane? To da Allah ki zauna ki ɗan rarrashe ta.
Allah ya bayyana. Amma yau da ni ina ji ya kamata shi ne abin da
Wallahi tallahi ba za ka shiga gidan nan ba. Ba ni baka, ba na ƙaunanka har abadan abadin, din ba zan sake zama da kai ba wallahi.
Ma Hajiya, saboda Allah da Annabi Hajiya, Hajiya da hankalin kanki zaki bar mijinki kwana a waje? Haba Hajiya.
Ai ma ka ci sa'a da na barka ka shigo haraban. So na yi dama in kulle gate ɗina in bakka ka kwana a layi.
Hajiya, Hajiya, kada fa ki manta. Akwai fa mala'iku a hagunmu da damanmu suna nan suna yawo da babban littafi. Suna rubutun ayyuka fa Hajiya.
Au.
Suna fa jin duk abin da kike faɗi fa Hajiya.
To, yanzu ne ka san da mala'iku? Ai duk tsiyar da ka shuka ina sane da shi. Kai Allah wadara miji irin ka wallahi.
Wai yanzu saboda Allah Hajiya, duk wahalar da na sha da koke-koken da na sha a mutuwar ɗanki Mamuda, amma ni duk baci gani ba, ban yi komai ba Hajiya.
Ai baka ɗauki mutuwar Mamuda a matsayin wani abu mai mahimmanci ba. Irin gurin da ka mai da shi filin roƙo, duk ka watsa jama'a a gurin, kuɗin ma da na baka na ce ka je ka siya likafani baka siya ba, zuwa kai ka watsa su a cikin aljihunka. Kai amma ka cuce ni.
Shike nan dai munafukai sun shiga tsakanin mu da ke.
Ba wani munafukai, ƙarya kake, kai ne munafikin kanka da kanka. Wallahi kai ne babban munafiki. Wada ka ba ni baka.
Hajiya.
Mara mutunci.
Hajiya. Hajiya. Ka Hajiya. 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 Hajiya, kiwa Allah ki buɗe inda kina so in daga kafa ta ki samu ki tsallake salatsi ranar gobe kiyama Hajiya.
Ai in dai aljanna ne ba wanda zai shiga aljanna dalilin ka.
Hajiya.
Ki daina kuka Murja. Dan Allah ki daina kuka. Dan Allah. Muhammad ya riga ya rasu. Addu'a kawai kin buƙata mi masa. Ki daina kuka.
Yanzu shi kenan Mahmud ya tafi Umar. Mu da shi har abada.
Murja. Murja.
Tsawon lokaci na ɗauka ina jiran dawowar Mahmud. Daga inda na samu labarin dawowar Mahmud, tasowa ne kawai da taho nan. Ashe ba za mu haɗu ba. Ashe ba zan sake ganin shi ba. Shikenan Mahmud ya mutu. Shikenan ba zan sake sa Mahmud a idanuwana ba. Umar na shiga uku.
Murja. Mamaci addu'a yake buƙata ba kuka. Yanzu Mahmud addu'a mu yake. Addu'a mu yake buƙata.
Umar, dan shi kenan mu da Mahmud. Mahmud ya tafi kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ran ki koma ciki. Idan yan zaman makoki suka tafi zan sa za yi kirai. Irin wannan Allah.
Za ki iya tuna inda Sumayya ta je na ƙarshe?
Eh, na bar su jiya ita da Mahmud.
Ya suka yi?
Ta faɗa min ta gaya mishi gaskiya.
Babu aure a tsakaninsu, kuma ta bar shi cikin damuwa saboda yadda yake jinta a zuciyar shi.
Kuma a jiya Mahmud ɗin ya rasu?
Bayan ta bar nan ya yanke jiki ya faɗi, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Haka Umar ya kira ni yana gaya min, kuma daga nan rai ya yi halin shi.
Kin san me nake tunani?
Ta iya yiwuwa tunanina ya zo ɗaya da naka.
Ok, to me kike tunanin ni ina tunani?
Gara ta tattara kayanta ta shiga duniya, ya zama ba ta inda za ta iya tunawa da Mahmud ɗin ma, tunda idan tana nan da inda ta je za ta iya tunawa da Mahmud.
Allah ya sa Sumayya ba kashe kanta te ba.
Sumayya ba za ta kashe kanta ba, Lukman.
Ba na fatan haka. Abin da za ki riƙa kina ji, ko da mun je station ki sticking akan kalma guda ɗaya kawai abin da ki sa a report ɗin kike ko me za su tambaye ki. Sannan kuma a saƙo da ta tura miki kawai shi ma ki tsaya akan kawai saƙo ne ta tura, ba wani zancen alaƙar haɗuwarta da Mahmud ko makamancin irin wannan. Kin san da report ɗin da kika bayar da shi za a yi amfani. Hope you understand.
Ba matsala.
Tashi. Ka tashi na ce. Ka tashi ka fita ka bar min gidana. Ka tattare naka naka ka bar min gidana, gaya maka kenan. Tunda ba da kuɗin ka nake biyan kuɗin hayan gidan nan ba. Ba ka ji ko?
Haba Jummai. Jummai, kin banna na kwana a wajen Jummai, sauro ya cicije ni.
To kai da gidan nan har abada dan ka jin gaya maka ba ka ba gidan nan. Idan kuma ka ki zan je in ɗauko ruwan wanke wanke, wallahi sai na zuba maka.
Ki yi haƙuri don Allah in samu ɗan ruwan zafi in watsa a jiki.
A ina a hakan? Har kai zaka wallahi ba za
Sauro ya cicije ni. Abin nan.
Salamu alaikum.
A'a, alaika sala, Allahu akbar, sannunku da zuwa. Sannunku yawwa, sannunku da zuwa. Lafiya kalau, lafiya lau.
Ya haƙuri.
To alhamdulillah, haƙuri haƙuri da godiya. Sannunku, sannunku.
Sannunku da zuwa.
Masha Allah.
Bismillah ku
ce. Zan je in dawo. Eh, in na dawo sai mu karasa magana mu.
Ku shiga ina
Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa.
Daga cikin abin da za ki rubuta mana, za ki rubuta mana guraren da Sumayya ta je kwana 7 kafin jiya. Sannan za ki yi haƙuri domin za mu iya kiranki a kowane irin yanayi kuma a kowane irin lokaci, domin idan wani abu ya taso muna buƙatar ƙarin bayani daga gare ki. Tunda na fahimci ƙawarki ce.
Babu komai, zan iya aikata komai akan Sumayya.
Amma me yasa ta zaɓi ta turo miki saƙon text ke kaɗai?
Saboda tana da kusanci da ni. Kusanci na da ita kuma ya kai ba ta iya ɓoye min komai idan ya same ta, na farin ciki ko kuma na baƙin ciki. In fact, za ta iya sanar da ni abu wanda ba za ta iya sanar da mahaifiyarta ba.
Hakan yana faruwa. Sai ka ga ire-ire irin wannan abubuwan suna faruwa kasancewar aminantaka. Lallai na fahimci ƙawarki ce ta sosai da sosai.
Hanta da jini ma kuwa.
That's good.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Ali da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Suna tallata muku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne iri. Sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna'i Yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon siga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Dole ki dage da kwalliya da kuma ado. Kin ji na gaya miki. Sunana Ali Nuhu. Idan na nemi sutura ba inda nake kira illa Gidan Fa Culture.
Ni ma na yadda wanda ya sa dole na kulla ƙawance da Gidan Fa Coach domin babu wanda ya kai su iya ɗinka kayayyakin da suka fi wa mai sawa kyau.
Kafin ɗaukar bidiyon kowace irin waƙatawa da nake kawo muku, Gidan Fa Kocho nake ziyarta domin su ɗinka min irin kayan da kuke gani ina sa a cikin bidiyon ɗina.
Masoyana suna matuƙar yabawa da irin suturar da nake sa da haka zalika ni ma ina yabawa da Gidan Fa Kocho.
A matsayina na celebrity, shigata tana da matuƙar muhimmanci. Shi ya saka na miƙa wa Gidan Fa Culture ragamar ɗinka kayan sawata.
A Gidan Fakoco ne ake samun kowanne irin yadi da kowace irin shadda da kuma kowanne irin ɗinki da kowanne irin dalla-dallan takalma da ake haɗa da su ado ya cika. Biki ko sallah ko kuma wani taro kake buƙatar halarta. Ziyarci Gidan Fakoco.
Gidan Fa Kocho.
Muna nan a Suite D1 Amsalco Plaza bayan NNPC Estate, Area 11 Garki Abuja.
Sauƙi da sauƙaƙawa na ɗaya daga cikin taken da ake yi wa shahararriyar cibiyar nan ta Alfuad Islamic Research Health Center, cibiyar da ta ƙware take da ƙwararru akan binciken magunguna irin na addinin Islama. Wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center tana magunguna daban-daban wanda suka hada da na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da ƙuraje gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Ba nan wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta tsaya ba, suna ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari yayin saduwa da iyali, yawan fitar iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga da ma hawan jini kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center. Karancin gani da kuma rashin haihuwa, matsalar istibna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda hakan yakan kai ga matsala ta rashin samun haihuwa, matsalar ciwon koda, ciwon anta suna ɗaya daga cikin ayyukan da wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Center take ribawa. Sannan kuma cibiyar take da wakilai a manyan birane da ke arewacin Najeriya kamar Maiduguri birnin Shehu da Kaduna birnin Gwamna. Wannan shahararriyar cibiya take da babban ofishinta a cikin garin Kano, Zoo Road Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke nan cikin Kanon Dabo. Ina al'umman Nijar da kewaye, wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta shigo a cikin jamhuriyar Nijar, inda take da babban ofishinta a babban birnin jamhuriyar Nijar wato Niamey, inda za ta ringa aika wa dukkanin al'ummar da ke faɗin ƙasar Nijar magunguna a duk inda suke a cikin jamhuriyar Nijar. Cibiyar mun kawo mata domin kula da lafiyar 'ya'ya mata.
Labarina.
Kai jama'a. Yau kun ga wajen namu tsit yiwa ofishin masu biyan haraji. Yan wa'anda suka ɗan zazo ɗin ma sai ka gansu a tsaitsaye a tsaitsaye haka mutum kaman yana sauri ya wuce.
Ai yanzu kowa gudun gurin nan yake, wa zai dai ƙara zuwa ya zauna?
Eh, Umaru kenan. Wani ko Umaru anya Mamuda marigayi yana da anya yana da makusanci kamar ka kuwa. Ban tsammani ba.
Haba ba dan Audu, har sai ka tambaya. Ai Mahmud ba shi da kamar Umar duk duniya.
Gaskiya ne. Kuma fa irin wannan abokantakar ce sai ka ga cewar babu wani abu da yake da ake ɓoye wa juna.
Ai ba sirrin Mahmud wanda Umar bai sani ba.
Ka ji ko? Ai na san za a rina. Ai na san za a rina. Ka Umaru. Aka da Allah zo bari mu dan koma daga can gefe ina son ganin ka.
To me zan je in maka?
Ta so mana Umaru. Umar zai kai ta daure daure, ko mutuwan nan ba kai kadai aka yi ita ba. Kai haƙuri ka saki fuskarka. Wallahi ko gyatuma yaron nan in ga maka Umar bata kai daure dauren da kake, bata kai irin wannan abin nan da kake. Taso da Allah zan dan ganka ne ina son Mai wata 'yan magana da kai. Taso, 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 taso.
Tashi ka je ka je Me zai gaya maka.
Kai.
Tashi ka je, tashi ka je.
Bismillahir. Maru. Yaka. Dan arziki irin albarka. Umar kenan amanan Mamuda. Allahu akbar. Umar amanan Mamuda. Zauna. Umaru, ka san abin da isa na kira ka?
Abin da na zo na ji kenan.
Yawwa, sanin kanka ne duk duniya. Duk duniya Mahamuda ba shi da waɗanda suka kai mu uku ɗin nan, da ni da kai da mahaifiyarsa, mu ne gatansa. Ko?
Haka ne ko?
A, to yanzu Mamuda yana da uba ne bayan ni a doron duniyan nan? Yana da wani uba bayan ni? Eh, Umaru.
Baba ɗan Audu, dan Allah ka faɗa mu abin da ya sa ka kira wannan gurin.
Yawwa, to so nake tunda ya ƙaura mu ɗin nan dai mu ne ya kamata mu tsaya mu ƙwato masa haƙƙinsa duk inda yake, sai mun ki ƙwato masa haƙƙinsa. Yawwa, yanzu kamar kai, ai ba shi da makusanci kamar ka, babu wanda ya san sirrinsa kamar ka ɗin nan. To kai ɗin kai za ka wuce gaba duk wasu waɗanda Mamuda yake bi bashi, wallahi sai mun ƙwato su, kowaye shi.
Wanda Mamuda yake bi bashi ko wanda yake bin Mahmud bashi?
Waɗanda Mamuda yake bi bashi, ko bashi, ko ajiya, ko in riƙe min ina zuwa, ko bari in dawo, ko menene sai mun an so shi. Ni zan shige gaba, kai dai kawai abin da za ka yi min a matsayinka na shaƙiƙinsa wanda ya san sirrinsa, ka nuna min, ka gaya min ga wanda yake bi bashi na. Ka ji na gaya maka.
Ɗan Audu.
Na'am.
Anya ku za ga annabi?
Umaru, za ka gaya min magana ne? Dan kundin ubanka ranar lahiran idan ana tururuwa ganinsa ka zo ka rufe min idanu kana da ganinsa. Yaya?
Saboda Allah, wanda yake ake bi bashi ne ake rage masa ni'imar kabari ko wanda ake bi bashi?
To wai kai me yasa baka da hikima ne? Shin ba sai mun karɓo ɗan abin da ike bi bashi sannan za mu samu mu kuma mu ji da wake bin sa, mu samu mu ɗan rage masa abin da ya samu?
Eh to ai da sai ka tambaya waye yake bin Mahmud bashi a biya masa, amma ba ka rinka tambayar wa Mahmud yake bi bashi ba.
To in na tambaya ka aka nuna min yanzu kai in kai kake bin sa bashi aka ce na tambaya ka na sani ba bi na zaka ta in biya ba, ba sai na karɓo. Kai baka da ɗan misal basiratu wallahi, gaba ɗaya kanka ya ɗaure.
Wallahi wallahi haɗuwa ku da Ummu wallahi ba alheri ba ne.
Ita ta gaya maka haka? A'a.
Ni fa na fi jin garkuwa da ita aka yi.
To idan garkuwa aka yi da ita, su kira mana su faɗa abin da suke so. Dan ni na imanin ko nawa suke so wallahi Sumayya ba za ta kwana ba.
To amma kuma a rasa ran da za a yi garkuwa da ita sai ran da aka ce Mahmud ya bar duniya.
Ai Rukayya, abin da baki sani ba, su masu garkuwa da mutane ai ba su san Mahmud ba, Sumayya suka sani.
To Allah ya kare Sumayya a duk inda take.
Amin. Amma dai da sun taimaka su kira su faɗa abin da suke so da ya fi.
In dai garkuwa aka yi da ita, to ina ganin ba za su wuce yau ba za su kira.
Rukayya, ina za mu aje ki?
Gidanmu za ku kai ni. Zan je in samu ummanmu in sanar da ita. Sannan in kwaso kayana in koma gidan su Sumayya da zama har mu ga abin da Allah zai yi.
Lokacin da mai kike kallo a waya ne wai?
Kai dai bari kawai wallahi ina faɗa ma.
Kai dai in baka yi wasa waya ita ce ajalinka wallahi.
Kai kake faɗa haka? To yanzu ma abin da nake faɗa ma wani labari ne na gani a wannan ya firgita ni sosai.
Me ya faru?
To ga yani Sumayya ne aka nema tun jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya?
Kai dai bari kawai.
Ita ce mawaƙiyar nan dai da na sani?
To ita ce dai ɗin dai guda ɗaya dai sarkin waƙa.
Kana da mun ta ɓata kenan? Wai kamar Sumayya a ce ta ɓata?
Sosai kuwa. Zo gani abin da nake nuna ma. Ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani ko?
Amma alaikum salam. Ale, Ahmad ne, ya garin ne?
Ya aka yi Ya aikin kuma?
Ya kwana biyu?
Wallahi lafiya lau.
Ya jama'a?
Wallahi alhamdulillah.
Kun ji labarin mawaƙin musu mai ba a ganta ba?
Kai, kawai sace ta aka yi. Shi sa a yanzu ma yin sunan yake da hatsari. Yanzu haka wasu ne suka yi tamin ɗinta suka yi gaba da ita.
Ni ma na yi tunanin haka. So sun san za su samu kuɗi da ita ne.
Ni Haidar kawai nake tunani idan ya ji kowa zai yi.
Kuma wallahi gashi fans ɗinta ne. Fans ɗinta ne sosai. Wallahi ina gaya ma zai iya ba da kanshi fansa akan Sumayya.
A haba, kamar kawai jaki mashi?
Allah dai ya bayyana ta kawai.
To amin ya Allah.
Kawai dai mu yi addu'a kawai.
To shine addu'a da za mu yi.
Kawai mu yi addu'a kawai, addu'a kawai za mu shi.
Mu ma Allah ya tsare mu.
Kai? Wa har yanzu ba a ga Sumayya ba?
Tab, ai maganar da ake ta yi kenan a cikin gari.
Subhanallahi. Rukayya tana kira na. Salamu alaikum Rukayya. Ina lafiya. Kina ina?
Salamu alaikum. Umma.
Na ji daɗin ganin ki a titi. Dama yanzu nake ta addu'a. Allah ya kawo min wanda zai bani shawara. Sai ga ki Allah ya kawo ki. Ina so ki bani shawara. Ni zan yi.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Mu zauna tukunna. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Jina nake yi. Kamar in kashe kaina in huta. Ko kuma in roƙi Allah ya mantar da ni tunanin dukkan wata rayuwa da na yi a duniya. Ai hakan ba laifi ba ne ko? Saboda manta da kowa, manta da komai. Ko na samu na ci gaba da dariya. Ni ma na zauna kamar kowa in manta da tunanin abin da zai iya fasa zuciyata.
Umma, ki haƙuri. Insha Allah ba abin da zai same ki. Sumayya za ta dawo.
Ina za a ga Sumayya a titi? A ina za a same ta?
Umma, ina fatan dai kun sanar da jami'an tsaro ko?
Suna can suna ta bincike.
Ba ta sanar da ke wani abu da yake damunta ba kwanan nan?
A'a,
Kuma ba ta da wani matsalar rashin lafiyan ɓacewan hankali ko lokacin take ƙarama?
lafiyar ta ƙalau.
To ki daina kuka Umma, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Tun da na ji labarin wannan saurayin nata ya mutu, duk gari ya ɗauka da kafafen sada zumunta. Wai Sumayya ta ɓace. Gaskiya zuciyata ta fi yarda da cewa mutuwan saurayin nata yana da alaka da ɓacewarta.
Haka mutane da yawa suka zarga.
To Umma dole ai. Tun ran da saurayin nata ya mutu, a ranar fa aka neme ta aka rasa. Kin ga kenan idan haka ne da sauƙi. Insha Allah Sumayya za ta dawo.
Ni babban abin da yake bani tsoro ma, kada ta faɗa hannun masu garkuwa da mutane. Shi nake tsoro.
Umma, tana cikin koshin lafiya duk inda take. Kuma a wane gari kike tsammanin Sumayya za ta iya rayuwa bayan nan Kano? Wai ina nufi ko gun danginta na nesa da na kusa.
Ba zan iya tunawa ba. Ƙauyenmu kaɗai na sani inda mahaifiyata take.
To kin yi waya da su?
Ba ta da waya.
Duk ƙauyen babu wanda za ki same shi a waya?
Babu.
Gaskiya ya kamata mu je mu duba ta. In dai ƙauyen za mu iya jewa mu dawo a yau.
Za a iya zuwa. Nan tsakaninsa da nan tafiyar awa 1.5 ce.
To ai sai mu je.
Kin buƙaci haka sai mu je. Dai kina ganin za a samu Sumayya a can.
Mu dai je mu duba mu gani. Ki yi haƙuri Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwa kaddara
Na ce ba hajiya? Dama na ce na kira ki ne domin mai shawara, kuma so nake mu zauna mu haɗa kanmu, ko ba haka ba? To mu ci gaba da yi wa Mamuda addu'a da roƙa mashi gafara, Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa. Allah ya gafarta masa kurakuransa.
Amin ya rabbi.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Allah ya ji kansa.
Ina jin ka, in ka gama zan shiga daga ciki saboda ina da baya.
Eh to ai dama ai kenan dai zancen ba wani abu. Eh ce wancan mukullin motar tasa ne? Hai. Allah ji kansa. Ai kamata yayi a samu wani wanda zai riƙa ɗan wainin ɗin mota ana ɗan zazzagayawa da ita gari. Saboda in ba haka ɗin aka yi ba, wallahi sai kiga injin ya yi tsatsa ya cije. Eh, sa a samu wani wanda zai riƙa ɗan zazzagaya da ita.
Kaga, ka dawo min da makullin nan ka aje min. Na ce ka ajiye min makulli.
Ki to hajiya, ke me zaki da mukullin mota hajiya? Kullin mota me zaki da shi? Ba.
Ba za ka ajiye min makullin ba?
Wai me kin ga ni ma fa ina fa da gadon yaron nan fa. Ni ma fa ɗana ne fa. Sai ki riƙa wani abu kaman ki nan naki ne kiki kaɗai.
Wallahi dan Audu na tsane ka. Ba na son ganin ka wallahi, ka fice min daga gida.
Haba hajiya, ƙasa ƙasa mana.
Kana ji, idan baka tashi ka fita ba wallahi zan jin ɗauko abu in buga maka wanda har sai ka ga jini a jikinka, na gaya maka kenan.
Gaskiya na san zaki iya. Ai na san zaki iya. Allah shi kyauta. Bari ai za a raba ni. Ni ma tunda ina auren uwarsa ai wallahi in Allah da sai na ci, wallahi sai na ci motar nan in Allah ya yarda.
Na gajiya. Ya gari.
Ka ƙara su.
Na ƙara so Rukayya. Kuma haka al'amari ya kasance har yanzu ba a ga Sumayya ba ko?
Wallahi Umar, Sumayya har yanzu ba labari.
Umar, daga ɓangaren ka ba wani ko da za a yi irin link a san inda Sumayya ta tafi, taimaka mana.
Wallahi ban san komai ba kuma.
Umar, kafin abokinka ya rasu, babu wani abu da kuka tattauna da shi wanda za ka iya gaya mana yanzu?
Wallahi ba mu tattauna komai da shi ba. Saboda an kai shi asibitin ba a hayyacinsa yake ba. Ban samu ganin da wasu.
Allah sarki. Allah ya ji kansa.
Rukayya. Duk duniya ba waɗanda hankalin zai tashi fiye da ni da ke.
Gaskiya ne. Umar.
Na Rukayya.
Mahmud ya mutu yana jin haushi na ko?
Mahmud bai mutu yana jin haushin ki ba. Baya ganin laifinki akan dukkan al'amuran da suka faru. Mu dai ƙyale magana tun da babu shi, mu yi fatan Allah ya bayyana Sumayya.
Ko za mu shiga ciki ka gaida Umar?
Eh, mu je.
Ba ta nan ma.
A'a. To ina ta je?
Wallahi wai sun je ƙauye ita da Atiti, suna tunanin Sumayya tana can.
To, ya kamata a ce dama su je can su duba ta. Amma me yasa Umar bata buga min waya ba da sai in zo mu tafi tare da ita.
Ni ma abin da na faɗa kenan, ga mota ma ai ya fi dai da a ce an shiga mota, ai da mun je tare ga baki ɗaya. Sai an jima.
To Malam Umar.
If one person oppresses the other in the society, is that oppressed person in a position to take law into his hands? Look, do not limit your thinking to this.
So you assigned someone else to kill him in order to satisfy your political ambition.
I assign nobody to kill anybody. I heard that the police identified Jamal. They traced him to Malam Kalamu's house.
He had killed our father Malam Kallamu and ran away.
I mean, but why would he do that? There is nothing confusing about it. Why will Malam's son make such a claim?
And we were able to find the empty shells of the bullet fired.
Do you think I can sacrifice my paradise for this life?
Look, take your money.
I'm a danger, I'm a danger, I'm a danger. I'm a killing with guns, now the war begun. Now I'm not stopping till I kill them all. I'm like a boss, scaring is must.
No one can challenge my decision.
This is politics.
Whenever we set a target, we never miss.
Do you know whether this is the last chance for me to see her?
No, sir. We couldn't find any evidence.
That would be recklessness.
Avenger.
Avenger!
That was the inscription on our father's wall.
He is an avenger.
How can it be possible? It's possible. God has exposed you.
I am going to kill you now. You are no more.
This watermelon is palatable.
We must exercise our power. We are used to killing more powerful people than you. Powerless.
No level of security surrounding my target can scare me away.
That notwithstanding.
Za a fara nuna Avenger a Film House Cinema da Platinum Cinema daga ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2021.
Najeriya da ƙasashen duniya.
Alhikima Medicine.
Na san waɗansu za su yi tambaya.
Alhikima Medicine.
Alhikima gun neman lafiya.
Alhikima Medicine.
Ni Ali Shubaiti na sun zambiya.
Alhikima Medicine.
Mai lafiya shi ke shan jarmiya.
Alhikima Medicine.
Alhikima sun zama tumaliya.
Alhikima Medicine.
Sun shahara fannin magunguna.
Alhikima cibiyar magunguna. Zance ake ta zagaye.
A kullum idan muka wayi gari, muna samun saƙon godiya daga gare ku al'ummar Maraɗi domin kun karɓi magungunanmu kuma kun ji daɗin amfani da su. To ku ci gaba da riƙan cibiyar Alhikima domin share muku hawaye akan dukkan larurorinku.
Al'ummar Jamhuriyar Nijar, lallai fa cibiyar Alhikima ta ji daɗi da irin karɓar da kuka yi mata, wanda ya sa muka faɗaɗa ayyukanmu kuma muka yi katafaren ofis ɗinmu a cikin birnin Maraɗi. Da wannan muke kira da babban murya ga duk wanda yake da wata jinya ko kuma larura ko kuma damuwa, to Alhikima tana da magunguna ingantattu wanda suka dace da kiwon lafiya na zamani, wanda kuma aka gwada su aka ga aikinsu da izinin Ubangiji. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, kar ku karɓi magani a hannun ɗan talla da sunan cibiyar Alhikima, domin a zaune muke a cikin birnin Maraɗi. Idan kuna kokwanto ko shakka, ku neme mu ta waɗannan lambobin waya kai tsaye domin mu tattauna da ku akan cututtukanku da kuma larurorinku.
Alhikima cibiyar magunguna. Zance ake ta zagaye.
Labarina, labarina.
Masha Allah, masha Allah.
Ya muka ji da haƙuri?
Alhamdulillah, haƙuri da godiya mala.
Allah ji kanshi.
Amin.
Allah gafarta mishi.
Amin, amin.
Allah mashi rahama.
Amin da san ma'aiki sallallahu alaihi.
Ya na ga wajen ba kowa irin masu karɓan zaman makoki.
Allah shiga ta wala ta ai ka san shi gurin zaman makoki idan jama'a suka ga babu ɗan abin taɓawa, Ba za a fito da 'yan shinkafan nan ko ɗan zoɓaro da nan ko ɗan shayin nan ba a taɓa. To ai mutane ba su cika son zama gurin makokin da ba a samun ɗan abin kwalam da makwalashe ba. Eh, shi isan ya kaga gurin ba kowa sun banne.
Allah kyauta.
Amin, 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 amin.
Allah kyauta. Allah kyauta. Allah ji kanshi. Allah gafarta mishi.
Ai mutane fa in dai wai sanin ya kamata ne. Jama'ar yanzu ba su san ya kamata ba malam. Ba su san ya kamata ba. Yanzu an dan fara zama na farko kwana yini na farko suka ga ba a fito da komai ba. Aka yi na biyu suka ga ba a fito da komai ba. Yanzu shi mutumin da muke zaune da shi nan na ƙarshe can yake. Ya gyangyaɗinsa ya ci gyangyaɗinsa ya gaji ya gama ya tashi ya yi hamma. Ya kalle ni na kau da kai. Da ya tashi kamar zai kama ruwa da ya nan ya fita ta ƙofar gidan nan. Shiru kake ji har yanzu. Da na ga bai dawo ni ma na bingire na ci gaba da gyangyaɗi shi ne fa ka same ni yanzu ni ma ina ɗan gyangyaɗawa. Wallahi.
Allah ji kanshi. Allah gafarta mishi.
Amin, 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 amin. Malam na ce ba mu dai taɓa saduwa da kai ba amma ina ganin taki.
Eh.
Malam ka san shi ilimi fa baya ɓuya malam. Na ce da gani kogi ne kai akwai ilimi malam.
Sarki. Ka san da yake shi ilimi kusan almajirai ne mu kullum cikin neman ilimi ake. Shi sanya za ga mutum tun daga lokacin da aka haife shi har sanda zai mutu neman ilimi ake.
Kamar yanzu kamar wannan yaro da ya rasu ɗana ne amma ba ni na haife shi ba.
Na'am.
Saboda ɗana ne ba na jini ba uwarsa kawai nake aure. Allah ya gafarta malam zan iya gadon wannan yaro?
A haƙiƙanin gaskiya dai, tun da ba jininka ba ne, babu gado a tsakaninku.
Ina fa auren uwarsa.
Shi gado abu biyu ne yake haɗa su. Na farko jini, sai kuma auratayya. Kaga kenan a nan kana da gadon uwar, sabida auratayya da ke tsakaninku. Shi kuma baka da gadonsa sabida ba jininka ba ne.
To yanzu malam babu yadda za a yi in gaji wannan yaro ko da ya mallaki fanta ba sama.
Ƙwarai kuwa baka da gadonsa, amma kana da gadon matan. Da ita matan za ta mutu, duk abin da ta mallaka na gadon ɗan, tunda ta mutu kana da gadon wannan abin da ta mallaka.
Bantan ubancan kai yasa. Eh?
Subhanallah. A'a, menene kuma na ashariya?
A'udhu billahi. A'udhu billahi. Ka san ita magana an ce zarar bunu ta riga ta zo ne.
Gaskiya,
Eh, to mafi mishkila.
gaskiya.
Mafi mishkila ba wani abu malam.
To Allah kyauta.
Eh.
Wanda duk ya ji waƙar nan mutum biyu kawai zai tuna, wato Sarkin Waƙa da kuma Sumayya. Waƙa ce mai cike da hikima da darussa da kuma hannunka mai sanda. Sai dai abin da zai rage waƙa armashi shine Sumayya da ta rera waƙar a yanzu ba a san a ina take ba. Rahotanni da muka samu ta bakin wakilinmu sun tabbatar mana da cewa tun jiya ake neman Sumayyan amma ba a same ta ba. Kuma babban tashin hankalin shine an tsinci motarta a yashe a wani waje da wayarta da kayan aikinta duka a ciki. Wakilin namu ya nemi zantawa da mahaifiyar Sumayya amma abin ya ci tura. Domin kuka da tashin hankalin da take ciki bai barta ta yi cikakken bayani ba. Ko da dai bara ku ji daga bakinta.
Ni dai mun wayi gari lafiya da Sumayya ta shirya za ta tafi wurin aiki. Muka yi sallama, na yi mata addu'a kamar yadda na saba.
Sai haƙuri Hajiya, me kuma ya faru bayan nan?
Tun da ta fita.
Iya abin da ta iya faɗa mana kenan. Mun je ofishin jami'an tsaro kuma sun tabbatar mana da cewar lalle ba a san inda Sumayya take ba, amma dai suna ta bincike ba dare ba rana daga jiya har zuwa yanzun nan da kuke sauraro na. Mun nemi jin ta bakin mai gidanta Sarkin Waƙa, amma ya ce ba zai iya faɗin komai a kai ba a yanzu.
Ashe wannan mafarki da nake ta da faɗuwa gaban nan da tunanin da nake ta hankali na bai kwanta ba. Ashe abin da za a gaya min kenan Sumayya ta bata. Kin gani ko Atete? Amma na ce miki ba lallai ta zo nan ba. Ta zo ba.
Shi kuma saurayin da take so, wanda aka ce ta nace tana son shi, shi ma an ce ya mutu ko?
Bayan mutuwar tashi ne ma aka neme ta aka rasa. Yanzu ba a ganta ba.
Umma, Umma, ki haƙuri. Yawan kukan nan ba zai sa Sumayya ta dawo ba. Sai dai ya ƙara muku azababban ciwo. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Kuka dole ne fa a yi shi, kuka yin kansa yake yi, ba kai kake yin sa ba.
Ku yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawo motar nan in karɓe ka, Lukman.
Me yasa?
Da alamu tun jiya baka yi bacci ba.
Ai dole. Wallahi tallahi more than 24 hours ban ko rintsa ba.
Gaskiya tun daga shi nan ya fara nuna ka a cikin yanayinka gaba ɗaya ma.
Wannan terrible situation ne. Kabir, ka san me nake tunani kuwa?
A'a.
Ina fa zargin Presido fa.
Kai, gaskiya bana jin yaran Presdo za su iya wannan abin.
Ha, ka ce haka, akwai hatsabiban wannan abokan nan nasa ya. Anything can happen wallahi.
Na dai fi zargin wannan yarinyar abokiyar aikinta da ta disashe wa tauraronta ta kore ta.
To ai sai ku gayyace ta.
Eh, zan yi magana da DPO. Idan aka gayyace ta, so daga maganganun da za ta yi, za mu iya ɗan sansano abin da za mu iya amfani da shi.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Hattara, hattara dai hawaye. Ƙarya kuke wallahi. Fuskar mai gari ta fi ƙarfinku.
Ina son Sumayya.
Kowa ya san da haka ranka shi daɗe. Wannan shi yake ba mu tabbacin cewa insha Allahu Sumayya za ta dawo. Don kuwa dukkanin abin da ka sa a gaba baka wasa da addu'a wajen ganin ya aiwatar da shi. Don haka duk inda Sumayya take tana cikin tsarin Ubangiji.
Usman,
Allah ya taimake ka.
Ya kamata a ga Sumayya.
Ta riga da ta dawo ranka ya daɗe, lokaci kawai muke jira insha Allah.
Ku tashi mu tafi gidan Inna Mairam.
An gama ranka shi daɗe.
Da farko ina so in fara da baki haƙuri kasancewar short notice da muka baki muka gayyato ki cikin ofishinmu. I'm sorry, please.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Kun tsayar min da ayyukana, kun sa mutane sun fara shakku a kaina.
To, shi ala kulli halin gaskiyar mutum ita take wanke shi a gurin mutanen da suke kallon kamar ba shi da gaskiya.
Me yasa za ku neme ni?
A kan ɓatan Sumayya.
Me nawa a ciki?
To, babban dalili dai shine mu hukumar 'yan sanda mukan gayyato dukkan wanda muka ga ya kamata mu gayyace shi idan bincikenmu ya hau kansa. Walau ɗan uwa ko aboki ko ƙawa ko saurayi ko kuma abokin mu'amala ta yau da kullum. Sai mu gayyaci mutum mai masa tambaya kuma mu yi amfani da tambayar ta zama mana hujja idan bincike ya kama.
Ai ba ni kaɗai ce abokiyar aikin Sumayya ba.
Amma kuma ke kaɗai ce wacce kika yi mummunan furuci a kanta.
Na taɓa yi.
Me yasa?
Ba zan ɓoye muku ba. Ba ni da hannu a ɓatan Sumayya. Hankalina kuma bai tashi ba kamar yadda hankalin masoyanta ya tashi.
Kenan ke ba kiya daga cikin masoyanta?
Ba na ciki.
Kar ki manta duk bayanan da muke yi da ke a nan na tambaya da amsa muna naɗewa kuma zai iya zama hujja nan gaba a kanki.
Na sani, shi yasa ba zan yi ƙarya ba.
Me yasa ba kya santa?
Kafin ta zo, ni ce mawaƙiyar da mutane suke kallo, suke saurara. Zuwanta ne ya sa mutane na duk suka bi ta, suka daina kallo na.
Wannan shine dalilin da yasa ba kya santa kenan.
Wannan shine gaskiyar magana, saboda zuciya ce a jikina ba ƙarfe ba. Ina ƙara jaddada muku ban san komai ba akan ɓatanta, amma ina fatan duk inda take Allah ya kare ta.
Na ji daɗin samun ki a daidai wannan lokaci, kuma ina ganin za mu sallame ki ki tafi gida. Amma bisa alkawari ko bisa sharaɗin idan muka gama tara hujjojinmu, duk abin da bincikenmu ya ba mu, in ya ba mu damar mu sake gayyato ki domin ci gaba da wasu tambayoyi, na fatan za ki ba mu haɗin kai domin ci gaba da wasu tambayoyi gare ki.
Insha Allah. Zan iya tafiya?
Yes, you can go. Bello, menene shawararka ko kuma menene fahimtarka game da wannan yarinya?
Watan sa da alama wannan yarinya maganganun da ta faɗa duk gaskiya ta faɗa. Amma fa is too early, sir. Bai kamata mu yadda da ita yanzu ba.
No. Maganar mu yadda da zancenta ko kar mu yadda ba yanzu za mu yanke shawara ba, amma za mu yi aiki a kanta sosai.
Na fito ba su tare ni ba. Ai duk abin da zan yi ba na da na sani in dai akan Sumayya ne.
Yallaɓai, ku taimake ni ku kai ni gida.
Kwantar da hankalinka, ba wani abu. Magana za a yi, ba komai, ka kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, ba wani abu.
Ni da kun kai ni gurin iyalaina.
Kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru, ba komai. Nan ai gidan sasanci ne, kar ka damu, kar ka damu.
Ku taimaka yallaɓai ku kai ni gida.
Kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru.
Ha. Lukman, ka ci abinci mana.
Zan ci ai.
To za ka ci, yaushe za ka ci ga abinci a gabanka? Kar ka manta jiya fa baka ci abinci ba. Baka yi bacci ba. So kake yi sai ka yi collapsing?
Zan ci abincin nan, amma ina tunanin ita Sumayya a wani hali take ciki. Waye zai ba ta abinci ita ta ci?
Dan Allah ka daina wannan magana. Sumayya she is innocent. Ba wata da matsala da kowa, kuma bata taɓa yi wa kowa komai ba. Kaga Allah ba zai bari a cutar da ita ba. Ka kwantar da hankalinka ka ci abinci.
Allah.
Ga Bello. Hello? Bello? Eh? To alhamdulillah, masha Allah. Masha Allah.
Me ya faru?
An samu labarin Sumayya.
Tana ina?
Ka ci abincin mana. In ya so sai mu gama.
Kai dan Allah tashi mu je mu je mu je mu je mu je dan Allah. Mu samu zauna mu je.
Ka ganta?
Ita ce.
Ka kalle ta da kyau fa.
Wallahi ita ce. Ita kaɗai ta rage. Sai wani babban mutum mai kuɗi. Su kaɗai suka rage.
Kaga bawan Allah, ka nutsu, ka kwantar da hankalinka. Wannan hoton yarinyar da aka nuna maka a cikin waya, ka tabbata ita ce kuma tana gurinsu?
Yallaɓai, na gaya muku ita ce. Wallahi, ko da yaushe za su iya kashe ta. Don ta ƙi ta ba su lamban kowa, ta ce ita gara ta mutu. Rayuwanta bai da amfani.
Labarina, labarina.
Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka ya qadimun, ya da'imun, ya fardun, ya wutrun, ya ahadun, ya samadu, ya hayy ya qayyum, ya zal jalali wal ikrami. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah, hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah kai ne ubangijin mu, kai mai biyan buƙata. Allah, duk wanda izo gunnan Allah ka biya bukatarsa. Duk wanda izo gunnan akan damuwarsa Allah ka ɗauke mar damuwar. Duk wanda izo gunnan dan girman ka Allah gafarta wa iyayensa. Duk wanda izo gunnan dan girman ka Allah ka sa albarka a rayuwarsa. Duk wanda izo gunnan Allah ya buɗe hannunsa Allah ka buɗe masa hanyar aljanna. Ya Allah, duk wanda ya buɗe hannunsa Allah ka buɗe masa hanyar neman sa. Duk wanda ya buɗe hannunsa Allah ka buɗe masa abin da ke nema ka bashi dan rahamarka. Ya Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ya Ubangiji Allah ka ba mu lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka sauƙaƙa al'amura dan girman ka ya Allah. Ya Allah, mun yi tawassuli da ƙaunar da muke wa Annabi Muhammadu. Allah ka ba mu zaman lafiya da rahamarka ya Allah. Mun yi tawassuli da Alƙur'ani mai tsarki. Mun yi tawassuli da ayyukan mu kyawawa dan rahamarka ya Allah. Duk wanda izo gunnan Allah ka sa ya cika da kalmar la ilaha illallah. Ya Ubangiji Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ƴaƴan da muka haifa Ubangiji Allah ka yi musu albarka. Insa suke shaye-shaye dan rahamarka Allah ka hirya su. Wanda suke sace-sace Allah ka hirya su. Wanda suke ba kan hanyar kirki ba Allah ka fi kowa sani dan rahamarka. Ya Allah ka tankwara ka shirya dan rahamarka. Wanda ake bin sa bashi Allah ka masa arzikin da zai biya. Wanda makiya suka sa shi gaba Allah ka daidaita ya Allah. Wanda ba jituwa tsakaninsa da ƴan uwansa Allah ka sulhunta ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka taimake mu. Ya Ubangiji Allah ka taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha.
Na faɗo shi to ƙarfi, za na faɗa